Manjo Janar Christopher Gwabin Musa, sabon shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya, wato Chief of Defense Staff, tsohon kwamandan sintirin haɗin kai mai kula da arewa maso gabas ne, wato Theater Commander na Operation Haɗin Kai. Ɗan asalin kudancin jihar Kaduna, mazaunin Sokoto, Janar Christopher Gwabin na cikin 'yan kwas na 38 a kwalejin horas da hafsun soji ta NDA. An haife shi a shekara ta 1967, shekarunsa 56 kenan. Sabon hafsun hafsoshin ya halarci makarantun firamare da na sakandare a garin Sokoto. Ya shiga kwalejin horar da hafsun soji a shekara ta 1986, a inda ya samu horo na tsawon shekaru 5. A shekara ta 1991, Janar Christopher Gwabin ya fito a matsayin cikakken soja mai mukamin sakan lieutenant a ɓangaren sojin kundumbala, wato infantry, sashe mai matuƙar wahala. Kafin naɗin nasa dai, a shekarar 2021 aka tura shi domin ya kula da shirin haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai a arewa maso gabas.
Manjo Janar Taoreed Abiodun Lagbaja shine shugaba Bola Tinubu ya ayyana a matsayin sabon hafsan sojin ƙasa na Najeriya da ya mai gurbin Mejo Janar Faruk Yahaya. Ya shiga kwalejin horar da hafsan soji ta NDA a shekarar 1987. Yana cikin 'yan kwas na 39. Ya zama cikakken soja a shekarar 1992 da mukamin sakan lieutenant, wato soja mai anini ɗaya. An haifi General Abiodun Lagbaja a shekarar 1968. Ya yi karatun firamare da na sakandare da a garin Oshogbo. Ya kuma yi kwalejin kimiyya da fasaha ta Ibadan a jihar Oyo. Kafin naɗin da shugaba Bola Tinubu ya yi wa Janar Lagbaja, shine shugaban runduna ta ɗaya ta sojoji da ke Kaduna.
Air Vice Marshal Hassan Bala Abubakar shine sabon shugaban sojojin sama na Najeriya. Ɗan asalin ƙaramar hukumar Shanono ta jihar Kano, ya shiga kwalejin horar da hafsun soji ta NDA, inda ya zama sojin sama a shekarar 1992 a matsayin pilot officer cikin 'yan kwas na 39. Kafin naɗin nasa a matsayin shugaban sojin sama, ya Vice Marshal Hassan Bala Abubakar ya riƙe mukamai daban-daban.
Ta ɓangaren sojojin ruwa kuwa, Rear Admiral Emmanuel Ogalla shine sabon shugaban sojin ruwa na Najeriya da ya mai gurbin Vice Admiral Zubairu Gambo. Rear Admiral Emmanuel Ogalla ɗan asalin jihar Enugu ne da ke yankin Ibo.
Duk a ranar Litinin da daddare, shugaban ƙasar ya naɗa Kayode Egbetokun a matsayin muƙaddashin babban sufetan 'yan sandan Najeriya. An haife shi a shekara ta 1964 a jihar Ogun. Ya kammala digirinsa na farko a jami'ar Lagos, inda ya karanci lissafi. Ya shiga aikin ɗan sanda a shekara ta 1990 daidai a matsayin cadet ASP a ajin 'yan kwas na 16. Shi ne babban jami'in tsaron da ke kula da lafiyar gwamna, wato CSO, a lokacin da Bola Tinubu ya zama gwamnan jihar Lagos a shekara ta 1999. Kafin naɗin nasa shine mataimakin babban sufetan 'yan sandan Najeriya mai kula da kudu maso yamma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.